Cin hanci har rashawa yau ya ƙare a ƙasa ta. Fanni na tsaro nan ma an sa himma a yi gyara, ba tauye haƙƙin kowa. Mazaje da su mata haɗa kayi yau to duka mu za mu yau a yi gyara. Duka dai na san kun san har yanzu ƙasar mu tana wani hali. Kullum fama muke da wadda suke ƙaunar su ci zali, wadda buƙata ta su shine duka su tara daloli. Ba mu yarje ba, kowa ya taba mana to a yi gyara. Fanni na tsaro ma baba ya tsaya sam sam da kafofi. Alhamdulillah akwai canji ana ta faɗa a kafofi. Dukkanin ta'addanci bana to baba ya rufe shi da murfi. Duka mun shaida, mun ji mun gani duka, to ku rubuta. Sannan kiwo na lafiya ma to duka kun ji a nan ma, a cikin ikon Allah ya magance wasu da dama. Burin shi a kullum ya zamo talaka ya ji daɗi shi ma. Dukkan saƙonni suna zuwa mana kan wannan alfarma. Yawan cuta duk sun ragu yau shi ne ya yi gyara. Asibitoci duka an gyara mana yau da iba matsaloli. Kayan aiki na zamani sababbi ga su a kwali. Ya ce matsalar ta kare insha Allah, to ku rubuta. Harkar noma duka ya duba mana dan ceton talakawa. A kuɗaɗe ga takin zamani to duka ya yi rabawa. Da abun feshi maganin kwari duka ya ishi kowa. Injina na ruwa dan noman rani ma domin talakawa. Wannan kiwo ya duba ya ce za a yi gyara. Ga dabbobi nan manya da ƙanana dan talakawa. Ga abincinsu na kiwo kar da a gansu a gonar kowa. Alhamdulillahi noma kiwo ya gyara, ku rubuta. Fannin sufuri ma baba ai ya ce tilas ya yi gyara. Hanyoyi duka na kudu da arewa gami da saura. Tituna na jiha da jiha an fara duk dan ba mu mamora. Wasu ma ayyukan tale an kare, wasu yanzu kaɗan ne ya saura. Sannan hanyoyi ma na jiragen karya ce a yi gyara. Ganan sababbin jiragen karso ma aka jera. Da akwai masu amfani da lantarki duka sabon kira baba zai kawo, kuma su ma ana ta aikin, to ku rubuta. Fannin ilimi baba a ya duba mana gashi a fili. Makarantu kankana har manya yau duka ba matsaloli. Ya kirkiri yan fawa a cikin education na yi misali, domin ƙarin koyarwa don ilimin yara na ya kauri. Salary na suna tafiya normal domin ya cire mu a hali. Fannin ilimi baba yana yin mamun ganshi a fili. Baba ya daure ko ta ina sannan ya rufe da mafudi, domin gyara yake wannan duka mun gane, ku rubuta. Sana'o'i ma ga matasa baba ya duba shi ma duka yanzu ana samu, duka ana yi musu alfarma. Bashan wahala yanzu idan aiki ba kake yin nema, musamman ma a ce in ka yi karatu ba shan fama. Cikin sauƙi matasa gashi a yanzu suna da girma. Ba zancen wa ka sani, kowa ya san kafawa zai yi ma. Masu ɗaukan salary na mutane 100 har 10 duka baba yau ya take su yana aiki, ku rubuta. Fanni na ruwa ana jawowa ko ta ina a ƙasata. Duka yau mun yalwanta ruwan sha mun samu da wadata. Gadoji ma baba yana ta gini manya a ƙasa.
A kudu da arewan shi kan ko ta ina baya bambanta. Haraka na wuta duka nan ma ya ce za a yi gyara. Wutan lantarki yanzu ta tsaya mana tartai karko, dama yana a cikin ajandun Baba a can tun farko. Ko ina ya haska, gashi wutan lantarki, to ku rubuta. Fannin man fetur, uwa uba, shi ne matsalar mu da farko. Tunda Baba ya gada hakan, ministan yanzu da kanshi ya ɗauko. Yanzu ba a sata ko cuwa-cuwa ko ban yayi karko. NNPC ta haɓaka domin aikin da ya ɗauko. Duka mun shaida, nan ma shi ya tsaya domin a yi gyara. Ayyukan da Baba ya yi mana to ya fi ƙarfin ma na irga. Ido mudu ne ya san kima, komai nisan hanga. Baba ya komai cikin ta ƙasar nan, mun gode, ku rubuta.